Arewa maso gabashin Najeriya ta taɓa zama lamba ɗaya na baƙaƙen labarai a duniya tun sadda 'yan baƙar aniya suka ɓata hasken yankin. Labaran mutanen kirki da ƙabilun zumunci suka yi nisa da idon duniya. Yau dai, ku biyo ni mu kutsa gabas. Yanayi mai kyau, ƙasa mai albarka, mutane masu zuciyar nema, 3 in 1 kenan da suka dace da sunan yankin Bauchi, Gombe, Adamawa, Yobe, Taraba da jihar Borno. Noma da ilimi su ne 'yan biyun yankin tun zamanin da bare-bari ke iko da Fulani. Haka ne?
Fulɓe rimɓe e rimayɓe. Pullo fuu na Pullo. Fulfulde du na gooto.
A ƙasar Lamido jikan Modibo Adama, akwai wannan ƙaramar makarantar sakandare da ke garin Fariya cikin jihar Adamawa. Mun saba ji da ganin gyaran makaranta sai gwamnati ko kuma wani ɗan takara a lokacin zaɓe. Sai dai wannan ba takara yake ba, nan makarantar ya gama, kuma a yanzu da Allah ya tarfa wa garinsa nono, Alhaji Sadiq na ƙoƙarin shayar da tsohuwar makarantar da ta fara gina masa rayuwa.
Ina iya tunawa lokacin da ina makarantar nan JSS 2, an haɗa quiz competition a GMMC, wanda wannan junior secondary school ne, form 1, 2, 3. GMMC da su Yelwa suna da form 1, 2, 3, 4 up to 5. Now an selecting namu mu biyu daga nan mu je mathematics quiz competition. Ina JSS 2, amma mun je mun kara da mutanen da suke GMMC da Yelwa. I can remember very well. Wanda na je da ita sunanta Hadiza Garba. Ban san ina take yanzu ba. Yar Wuro Bukki ne. Lokacin tana JSS 3, ni ina JSS 2. Mun je mun yi representing Government Junior Secondary School Pariya. And ina tabbatar miki lokacin we have beat almost all the schools there by coming first position. So, ta duk inda na je a duniya ta nan ne na fara. Na zo nan na ga dai gaskiya the place is not looking nice. That is why na ce to ni ma bari in zo in ba da gudunmawa ta. Aka zo aka fara, ashe aka ga makaranta kan gaba ɗaya ya ruɓe. Shi yasa kika ga aka yi gyaran nan. Kuma ina baki assurance that insha Allah za mu ci gaba da taimaka ma 'ya'yanmu. Ba wanda zai taimaki 'ya'yanmu fiye da mu. So kamar yadda kika gani mun yi wannan furnitures, kuma insha Allah za mu iya gwargwado mu ga cewa mun ba su furnitures. So don Allah Alhaji Usman a mai da hankali a yi good landscaping a gaban nan. In an ƙarasar kuma a yi ƙoƙari a ba da furniture. So to students, kun ga dai ƙoƙarin da muke yi muku. Mu ɗin nan kamar ku muke, 'ya'yan farmers, 'ya'yan talakawa, amma Ubangiji ya taimake mu. Saboda me? Mu mai da hankali wajen karatu, mun zama muna da biyayya wajen iyayenmu da kuma malamanmu, muna yin abubuwa masu kyau, ba mu yin abubuwan da mara kyau. So muna kiran ku 'ya'yanmu, don Allah ku yi abubuwan da yake da kyau, ku yi karatu, ku yi da'a, ku yi biyayya da malamanku da kuma shugabanninku a nan. Kuma lokacin da za mu zo mu yi commissioning, in an gama komai da kujeru da windoji da landscaping na makaranta, na tabbata za ku ji daɗi. Kuma lokacin insha Allah zan kira abokanai na, mu zo mu ba ma yara scholarship, mu zo mu tabbatar cewa duk waɗanda suka zo number 1, number 2, number 3, best student in maths, best student in English, physics, kamar yadda ita honorable commissioner ta, in fact ita commissioner ne za ta ba da prize na best physics students. So insha Allah za mu ci gaba da taimaka muku. Iyayenmu mutanen Fariya, mun gode muku ƙwarai da gaske.
Manomi ɗan manoma, idan akwai sunan da ya fi dacewa da Alhaji Sadiq Daware, to ko za ku bashi, don ni sashen raɗa suna na zuciya na ya fara nuna son kai. Ba Adamawa ba, mafi yawan 'yan arewa manoma ne, sai dai 'yan fatanya da garma su ne ke jan akalan noma a yankin. Hakan ya sa har yanzu ake ta tafiyan talalabiya zuwa garin ɗaukaka na manoma a duniya. Alhaji Sadiq ya yi nasarar haɗo kan manoman yankin don kafa ƙungiyar haɓaka harkar noma da kayan gona na Arewa maso gabas. Kuma a karon farko cikin tarihi, ƙungiyar ta samarwa da manoma taraktocin noma sama da 600, tare da tallafa manoma 1000 har sama da 700. Baya ga taimako wajen sauri da sauƙin noma, dubban mutane ne suka nutse cikin aikin dogaro da kai. Wani abin sha'awa ma shine, a ƙoƙarin zama iyalai masu hidima, mata ma na 'yan gaba-gaba dai cikin matuƙa taraktocin noman da aka samar domin aikin dogaro da kai da kula da iyali.
Ko ina ya taka ko ya ƙyalla ido, Alhaji Sadiq ya zamo tamkar bangon gishiri, kuma ɗan ƙasa na gari abin koyi ga sauran 'yan kasuwa. Da yake a gani a yaba shi ke ƙarfafa gwiwa, haka Mai Martaba Lamidon Adamawa ya yi wa Sadiq. Lamido ya naɗa masa rawanin zama ɗan ƙwarai irin albarka, sabon ɗan Lawal a ƙasar Lamido. Ƙarfin murmushin mutanen Fariya ya ɗaukaka, adadin ƙauna ya ƙaru a zukatan 'yan Adamawa. Ɗan Lawal ya samu zama a jijiyoyin rashin mantuwan jama'ar ƙasar Lamido, daga ciki har da yara mata da ke samun tallafin kayan tsaftan jiki irin su audugan mata lokaci-lokaci daga Alhaji Sadiq Daware. Wannan shine gwarzonmu na farkon shekara. Fatanmu ya ƙara samun buɗi, ya ƙara himman guzarin gobe kiyama. Samun irin waɗannan huɗu a kowane gari, rashin aiki da talauci mutuwa suke dan haushi. Idan kun san masu irin wannan hali na ɗan Lawal, ku ƙyanƙyaso mana su. Hausa Guy Jikan Fulani ke sallama tare da yi muku albishir da wannan. Ma'aikata da 'yan kasuwa manya maza da mata, a yanzu lokaci baya hana neman kuɗi da ilimi. In dai ana iya hawa online, ana iya tara duniya da kuma tara guzarin tafiya lahira. Ku yi himma ku jefa kanku cikin Alfauzan Online Islamiyya, makarantar da za ku koyi Alkur'ani don yi muku ceto gobe kiyama, a sami ilimin hadisin iya zaman addini, ga tauhidi don gudun shirka, kuma ku koyi fikihu don cika ibada. Ku tuntuɓi Alfauzan ta waɗannan lambobi don ƙarin bayani game da rajista. Ilimi dai baya kaɗan bare masu neman farawa. Nan ne gidan tarawa.